Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a wannan gaba. A daidai wannan lokaci muna tare da Hajiya da kan mata akan illolin shaye-shaye, wadda aka fi sani da NWODA, wadda za mu taɓin alli da ita dangane da wani lamari da aka tashi da shi a nan Kano, wato ne da ake maganar cewa wani kwamishina a nan Kanan ya je ya karɓi belin wani da ake zargin ƙasar gumin dilan ƙwaya ne, kamar yadda hukumar da ke yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano ta kai shi kotu akan wannan zargi. Za mu ji yadda za ta kalli wannan batu, la'akari da cewa su ne suke ta faɗi tashin magance wannan matsala, sai kuma gashi ana neman salon karin magana na cewa mai dokar bacci yana neman ya buge da gyangyaɗi. Hajiya, me za a tofa akan wannan batu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai. Alhamdulillah, a gaskiyar lamari ban ji daɗin labarin nan ba idan har haka ɗin ne.
No.
Idan har haka ne a kama mai laifi irin wannan wanda suke gurɓata ɗabi'ar 'ya'yanmu da matayenmu da 'yan matanmu, a ce an kama shugabanni wanda ya kamata su tabbatar an yi hukunci, a ce kuma su ne za su je su beli.
No.
Gaskiya ban ji daɗin lamarin nan ba idan har lamarin nan da gaske yake.
Da yake shi ne takardar bayanan ba da belin duk an yi magana cewa shi ya rubuta, sunansa ne, shi ya tsaya masa. Ba kya ganin lamarin ya tabbata tun da batun ne na kotu?
Allah ya sauke. Eh, to gaskiya shine ai, eh, a'a, ban ce ba gaskiya ba ne ba ai, amma dai tunda bana gurin ban gani ba, amma labari nake ji yanzu daga bakin ka cewa ga abin da ya faru.
Na'am.
To shine in dai har da gaskiya aikata haka, ya san shi ma bai kyauta ba. Saboda a matsayinsa na uba kuma shugaba a Kano, Kano da ake ji da ita, ka duba yadda tarbiyyar yara ya lalace a wannan harkar da ake, kuma duk wannan shaye-shaye ce duk take janyo ta.
No. No.
Saboda yaro in bai shaye-shaye ba, ba zai iya kwatan waya ba. In yaro bai shaye-shaye ba, ba zai iya sara wani takobi ba ko wuƙa ba.
Haka. Haka. No.
In yaro bai shaye-shaye ba, mace in bata shaye-shaye ba za ta iya kashe mijinta ba.
Haka.
Mace in bata shaye-shaye ba, ba za ta aikata wasu abubuwa marasa kyau, marasa na rashin imani ba. To a kuma a zo a ce kai ka zo kai da kake shugaba ka tabbatar cewa ba a yi wannan abu kuma ka ce an ce ka je ka sa hannu ka karɓi beli, ai bai kyauta mana ba gaskiya.
Wace shawara zaki ba gwamnatin Kano akan wannan lamari matuƙar hakan ya tabbata?
Eh, gaskiya ina ba gwamnati shawara gaskiya ta dubi wannan kwamishina. Ya kamata ni to me gaskiya in dai ya kasance ya je ya beli irin waɗannan mutane, to gaskiya ya kamata a ce gwamnati ta ɗau mataki a kansa.
Kamar wane mataki?
A'a, yau gwamnati ai ta san me za ta yi.
Eh, misali ai za ta iya wa No.
Duk wanda ya laifi, duk wanda ya laifi a cikin gwamnatin, ai na ga ana yanke masa hukunci daidai gwargwado.
Misali ai za ta iya wa su ji ke kalar shawarar da zaki bayar, ki ce maybe ko a hukunta shi ko a cire shi ko
Eh, to a hukunta shi kawai abin da ya kamata dai a cire shi gaskiya. Bai kamata ya zama shugaban al'umma ba. Tunda har dai mutum zai laifi irin wannan, ka je ka karɓi belinsa, gaskiya bai kamata ba. Kuma ni na san gwamnan Kano mutum ne jajirtacce, mutum ne mai tausayi wanda yake son ya ga ya saita al'ummar jihar Kano waɗanda suka kauce, kamar yaran nan da suke shaye-shaye.
Wace shawara? No.
Na san abin yana damunsa sosai, tunda kullum yana kira ya za a yi a warware, ya za a yi yaran nan su daina waɗannan abubuwan, shi yasa yake ba su abubuwan abin yi da sauransu. To kuma a ce akwai waɗanda suke ɗora a cikin gwamnatinsa, a ce akwai waɗanda suke ɗora wa wasu gindi su yi kamar ɗorewa wani gindi ne wannan.
Haka.
Saboda idan ba a ɗore masa gindi ba sai a ƙyale shi hukumar ta yi hukunci da shi.
Wace shawara zaki ba sauran masu ruwa da tsaki wajen ganin a haɗa hannu domin a magance wannan matsala?
Har kullum ina kira, har kullum ina kira cewa harkar shaye-shaye ba a Kano ba, a duk duniya, Najeriya gaba ɗaya.
No.
Dole kowa sai ya ba da gudunmawarsa.
No.
Ba magana ce ta a barwa gwamnati ba, ba magana ce ta a barwa mu masu ƙungiyoyi ba, ba magana ce ta a barwa sarki ko sarakunan gari ba, ko hakimai ko dattijai. A'a, duk kowa sai ya ba da gudunmawarsa, kai hatta mutanen unguwa sai sun ba da gudunmawarsu. Za a kai ga ƙarshen wannan abu. Amma in an ce wani side ne kawai suke yi, wani side ba sa yi, ba zai yiwu ba gaskiya.
Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan dangane da wannan takaitacciyar tattaunawa da muke da shugabar ƙungiyar wayar da kan mata akan illolin shaye-shaye, wato NWODA, Hajiya Rabi Yarima Adamu. Da kuka ji ƙarin hasken da ta yi akan wannan lamari na zargin kwamishina da zuwa ya karɓi wanda ake zargin fitacce ne kuma kasurgumi ne a harkar safarar miyagun ƙwayoyi. Wanda kun ji dai kiran da ta yi ga gwamnatin Kano na ta ɗauki mataki akan wannan lamari, musamman in ta tabbata ma Ce ya kamata a ce an raba shi da waccan kujera domin ya zama izina ga masu irin wannan ɗabi'a. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.